Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu koke da muryar talaka a Najeriya sun ce batun ƙudurin gyaran kundin tsarin mulki daga 'yan majalisar dokoki ta ƙasa alama ce ta lulluɓe kura da fatar akuya ga talakawa. Muddin ba wayan a ci ba, to bai kamata a wofantar da shawarwarin kwamitin taron ƙasa na gwamnatin PDP ba. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce kayan ƙawa na kwalliyar mata irin su gwalagwale da daham da zinare da tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison Madueke ta mallaka sun doshi na maƙudan kuɗaɗe kimanin naira miliyan 14,000. Al'ummar unguwar Ɗorayi da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano na san a bawa yankinsu matsayin ƙaramar hukuma ta ci gashin kanta a kwaskwarima da ake shirin yi wa kundin tsarin mulki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Isaac ɗan uwa ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Yau ma dai shirin namu za mu buɗe shi ne da batun ƙudurin kwaskwarima da Majalisar Dokokin Ƙasa ke son yi wa kundin tsarin mulki. Labarin da har yanzu ke ci gaba da tada ƙura, wanda kamar yadda aka sani an yi hannun riga a batun ra'ayoyi na wasu ɓangarorin ƙasar nan akan makomar dokoki da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ƙunsa da irin gyaran da yake buƙata. Wasu na ganin bai ma kamata a ɓata lokaci kan wannan ƙuduri ba, wasu kuma na ganin ko da za a yi gyaran ba a ɗauko hanyar da za a sami yardar talakawa cewar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ba, a yayin da wasu kuwa ke ganin kurum taron shan shayi za a yi wanda ba zai kawo wani sauyi a mulkin da shugabanni ke yi wa al'umma ba. Kwaskwarimar da ake shirin yi wa kundin tsarin mulkin na 1999, cikinsa dai akwai sashe na 135 ƙaramin sashe na 3 da yake fayyace cewa idan har ƙasa tana cikin yaƙi ko kuma wani ɓangare nata ya shiga yanayin ruɗanin rashin zaman lafiya a zahirance, sannan shugaban ƙasa ya ga cewar ba lallai a iya cin nasarar shirya zaɓe a irin wannan yanayi ba, Majalisar Dokoki ta ƙasa za ta iya zartar da hukuncin lamuncewa shugaban ƙasar dama ta ci gaba da mulki ƙarƙashin wa'adin shekarun da ba su wuce 4 ba, amma dai shekaru 4n za su kammala ne cikin tsarin wa'adin watanni shida shida, inda za a riƙa ƙara sabunta ci gaba da mulkin idan kowane watanni 6 sun wuce kuma an ga akwai buƙatar hakan, saboda wancan dalili kenan na rashin iya gudanar da zaɓe sakamakon matsalar tsaro. Dalilin ɗauko wannan labari cikin kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin da shugaban hukumar zaɓe INEC ya kai masa ziyara baya-bayan nan a fadar mulki, ya shaida masa yawan ofisoshin hukumar da aka kai wa hari tare da babbake su baki ɗaya a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan, inda a wannan lokaci idan za a iya tunawa shugaban ƙasar ya ƙudiri aniyar bawa hukumar ta INEC dukkanin goyon baya da kayan aikin da take buƙata domin ganin cewa ta gudanar da babban zaɓen shekarar 2023, ko don masu ƙaryata tunanin masu tunani na cewa wai shugaban yana da burin ci gaba da kasancewa akan gadon mulki ko ta halin kaka bayan kammala zangonsa na biyu. Cikin tattaunawar Kowane Gauta da guda cikin masana harkokin mulkin nan kuma tsohon shugaban karamar hukumar Kazauren jihar Jigawa, wato Honorable Sale Yahaya Taki, ya ce shi fa kundin tsarin mulkin namu ba shi da wani naƙasu idan har za a bi ka'ida na dokokin da ya shimfiɗa. A don haka su kansu 'yan majalisun tunda sun kasa kare haƙoƙin jama'ar da suke wakilta, dole ne su fuskanci fushin talakawa a gabar da za su ce a zo a faɗi hanyar gyara kan dokokin ƙasa.
Ai ba wai tsarin mulkin mu ba ne, me yasa mu tsarin mulkin mu? Duk tsarin mulkin da ke Najeriya, tsarin mulkin da ke Najeriya, constitution ɗin Najeriya, idan ka bi shi, ka bi ka'idar shi, due process, wallahi ya kare mutuncin kowa, ya kare haƙƙin kowa. Tunda ba inda ya ce kai sata, ba inda ya ce ka je ka riga harbin mutane kana iba akwatuna, ba inda ya ce wancan ya ci zaɓe ka hana shi ka ce ba shi ba ne, ba inda ya ce ka zo don kana gwamna ko kana shugaban ƙasa ko kana ɗan majalisa jama'a suka tura ka, ba manifesto kawai ka je kana yi ra'ayinka kai kadai, babu shi. Ko wani tsarin kundin tsarin mulkin da aka ce a yi, idan an fita demokradiyya ai ba daidai suke yi ba. Kamata ya kowane ɗan majalisa ya tafi constituency ɗin shi, mazaɓarsa, ya tara mutane ƙarara, ga 'yan jarida, ga 'yan rediyo, ga kowa, ana tefin, ana komi, jama'a su faɗi ra'ayinsu, ya ɗauka wannan bidiyo ya kai majalisa, ya ce ga abin da mutane na suka ce suna so. Amma saboda tsoron jama'a suke, tsoro suke ji, ban mai iya zuwa duk Najeriya, ban mai iya zuwa mazaɓar shi a cikin 'yan siyasan nan ya je in ba 'yan kudu ba can da suke da tsari irin nasu, saboda sun gudu sun bar su, Sun basu cikin yunwa, sun basu cikin bala'i, sun basu cikin talauci. Me yasa 'yan majalisun nan suke wannan? A yau fa wannan da harbe-harben da ake, da wannan sace-sace talakawan da ake, da wannan bala'in da ake fa, gaba ɗaya a yau idan suka ce mun baka kwana 7 kuka gyara kuma tsiye ka za a yi, amma sun gaza yi. Ana sace jama'a, ana kasuwa da al'ummar su, gaba ɗaya an tsaye da kasuwa cik, an tsaye da jama'a cik, ga naira ta faɗi warwas, amma 'yan majalisun nan sun ƙi taka wa executive birki, sai magana tsarin mulki. To ba wani abu, Allah baya bacci. Yanzu misali, yanzu ga gwamnonin Najeriya da aka ce an ɗau hukumar zaɓe an ba gwamnati SAEC, ai ba ce aka ka zuba ka ce ka zaka guda 40 ko 30 ko bai ka ta cinye duka ba. Bayan ka rantse da Alƙur'ani zai aiki ba cin hanci ba rashawa ba babu nuna bambanci, amma yau kaga musulmi ya rantse da Qur'ani amma ya ce kaza shi 40 ko 37 wai ta cinye duka, ya hana kowa shiga, ya hana talakawa su zaɓi ruwan da suke so kawai ya rubuta. Yanzu wannan ba shi bai ka lalace ƙasar, ya sun lalata demokradiyyar, sun lalata tsarin mulki, sun lalata tsaro, sun gaza yin komi. Akwai garuruwan da yanzu yara ke ta yawo da wukake, suna ansan waya, suna wane ne can gurin sun kina kidnapping ƙanana, amma har yanzu kaji dan majalisar jiha da ya tashi ko na jiha ya ce wa gwamnati ban yadda ba. Me yasa ake haka? Ba a yi. Ko na tarayya ya ce me yasa ake? Ba a yi. To saboda haka tsarin mulki za su gyara suke su za su iya gyarawa, su suke karya dokar dama, wallahi in ma sun gyara su za su karya. Saboda haka wannan wasa da kuɗin talakawa ne.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, guda cikin masana harkokin mulki tun daga tushe a Najeriya. Ba wai ga iya shi kaɗai ba, su kansu 'yan gwagwarmaya irin su Isha Gandun Albasa na ganin babu yadda za a yi ka miƙa ragamar amana ga mai dokar barci wanda ya riga ya bige da gyangyaɗi.
Ai duk majalisar da bata iya kare kundinta ba ko ta ɗabbaka kundin tsarin mulkinta, babu yanda za a yi ta fito ta ce wai wannan majalisar ita ce za ta yi gyaran kundin tsarin mulki.
Kamar ya bata iya kare kundin tsarin mulki ba?
Kada ka manta, kundin tsarin mulki ya ba da damar cewa ɗan ƙasa a kare masa dukiyarsa da rayukansa, har yanzu ba iya karewa ba. Ya ba da damar cewa a ba ɗan ƙasa ilimi na firamare da sakandare dole, bai iya samu ba. Kundin tsarin mulkin nan ya ba wa 'yan majalisun nan dama na cewa duk sanda suka ga ana yin wani abu wanda yake kama albazaranci da dukiyar al'umma, a dakatar da wannan abu, har yanzu ba a daina a ƙasar nan ba. Ta yaya zaka ce wanda bai iya kare waɗannan abubuwan ba shine zai zo ya ce zai kawo maka gyara na kundin tsarin mulki? Abu ne mai kamar wahala.
Amma sai ana ganin kamar suna taka daidai rawa iya wakilcin da suke yi, baka jin cewar wani abin ɓangaren zartarwa ne yake da alhaki?
To duk da haka, illa dai kawai mu abin da muke zargi a cikin wannan tsarin, muna tunanin kamar wata kura ce da fatar akuya aka lulluɓo ta. In baka manta ba, lokacin Obasanjo an yi abu makamancin haka na gyaran kundin tsarin mulki a lokacin da ake neman zango na uku. Lokacin shugaba Goodluck shi ma an yi abu makamancin wannan lokacin da ake neman single tenure time guda ɗaya. Don haka a yanzu ma ba mu da tabbacin cewa ba wani abu aka kudunduno ba wanda za a fake da wannan tsarin na gyaran kundin tsarin mulkin watakila a shigar da shi.
Ko ma menene, wasu sai su ce ai kamata ya ku kyautata wa lamarin zato, ta yiwu watakil gyaran za a samu a wannan gaba.
Kanewa abu zato ne yayin da farkon shigowarsa. A yanzu maganar da kake, lokaci ne yake neman ƙurewa, shine suke neman mafita, amma ba wai ka tabbatar musu da cewa mafitar talaka suke nema ba, ba ka da wannan tabbaci.
To yanzu kai a naka hasashen, ina za a iya samun mafita kan matsalolin ƙasa?
Idan akwai magana ta gyaran, me yasa ba za su ɗauko abin da shugaban ƙasa Goodluck ya handing over ga shi wannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, na kwamitin da aka zauna na gyaran kwamitin taron ƙasa da aka yi? Me yasa ba su 'yan majalisun ba za su karɓi wannan kundin ba, su duba su ga wannan abu ne wanda zai yi daidai da a tsari na al'umma su shigar da shi, wannan abu ne wanda za a jingine shi?
Amma ka manta wancan abu dama suna ƙalubale cewar ba al'ummar ƙasa ne ya kamata su yi ba, alhaki ne dama na 'yan majalisa.
To ai an rage musu aiki, kamar dama ne suka samu, an rage musu aiki, sai su ɗauka su ga wannan abu ne wanda ya yi daidai da ra'ayin al'umma a ciki, su zo su shigar da su, in dai wakilcin al'umma ake yi. Wannan ina ga shine abin da zai fi sauƙi, mutukar ba su suke a riƙa asarar dukiyar talakawa ba.
Kamar da Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya da ke koke da muryar talakan Najeriya. Daga fannin ƙungiyar alarammomi ta Najeriya Hizbur Rahman, su ma dai suna ganin babu fa wani abu da suka amfana da shi ƙarƙashin mulkin gwamnatin APC, ballantana su ce za su ba da wata shawara ta gyaran kundin tsarin mulki. A don haka can ga su gada wai zomo ya ji kiɗan farauta.
Kunshin na APC mun san sun gaza dangane da wannan gyaran kundin mulkin na Najeriya, gaskiya ba abin da za su iya yi.
Me yasa kake ganin sun gaza?
Wannan kuma duk busa ne, tunda tuntuna ake ta wannan abu ba su iya komai. Abin da ke damun talaka yanzu gaskiya bismillahi na Najeriya musamman naman arewa nan, abin da za mu ci mu buƙatar duk ya gagare mu.
To yanzu me kake ganin ya kamata a yi?
Saboda gaskiya wannan gwamnati muna al'ajabi da wannan gwamnati, duk sun kasara da musamman duk talakan Najeriya da kuma ƙasar Najeriya sun kasara ta wallahi gaskiya. Kamar irin wannan alƙawura da suka ta yi na wannan ilimi, wutar lantarki, duk gashi ruwa da kuma lafiya duk ta gagara a gwamnatin APC. Saboda haka muke ganin gaskiya sun gaza duk wannan tsartsar za su yi, wato gaskiya mun busa ne a bakin kunnen mu wallahi ga wannan gwamnati gaskiya.
To yanzu wani mataki kake ganin ya kamata a ɗauka a dangane da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa?
To mu wannan gyara sai dai muna nan muna ta roƙon Allah, Ubangiji Allah ka zo ka ba mu 'yan siyasa masu kishin ƙasa Najeriya wanda suka taimaka al'umma a baya, ba irin wannan taimako ba na gwamnati APC na bogi.
Malam Tukur Muhammad Ladan kenan, shugaban ƙungiyar alarmomi ta Najeriya Hizbur Rahman. Kullum dai koken da ake yi kan taɓarɓarewar lamura a sha'anin mulki bai rasa nasaba da jigon rayuwa, wato zaman lafiya, ma'ana yadda tsaron dukiya da rayuwar jama'a ke zama tamkar gyaran gangar auzunawa, ana toshe nan can kuma tana ɓallewa, wanda wasu ma ke cewa ba a riga an toshe nan ɗin ba, amma kuma ga wasu wurare da dama sun ɓalle. An daɗe dai ba a ji ɗuriyar mabiya jam'iyyar APC wajen bawa gwamnatin tarayya kariya ba. Wataƙila hakan baya rasa nasaba da hasashen masu hamayya da ke cewa masu mulkin kansu ba su da amsar kare kai ne. To amma dai yau Dahiru Ahmad Mai Huddadu, hadimi a gidan ministan tsaro Bashir Salihu Magashi, ya karya wancan kwari, inda ya shigo wannan fili yana bayyana cewa duk gyaran da yake fuskantar cin dunduniya da zagon ƙasa, to fa dole ne ya riƙa fuskantar koma baya a sha'anin mulki.
Al'umma mu abin da muke kira a kansu shine su gane manufar mai girma ministan tsaron Najeriya General Bashir Salihu Magashi akan dukufa da ya ce a yi wa ƙasar nan addu'a, in ma musulmi ne kai, in ma kirista ne kai, kowa ya yarda cewar ba wata nasara da ake iya yin ta ba tare da al'ummar ƙasa sun ba ma gwamnati haɗin kai ba ko sun ba jami'an tsaro haɗin kai. Haɗin kan nan ya danganta, wani addu'a zai yi, wani shawara zai bayar, wani gudunmuwarsa zai bayar a lokacin da yake kallon wani abu zai faru wanda zai cutar da al'umma, domin ya sanarwa da jami'an tsaro cikin sirri. Shi kansa sanarwa da jami'an tsaron, akwai mutanen da suke cewa mun sanar ba a ba. Shi jami'in tsaro idan zaka sanar masa da abu, yana da kyau ka sanar masa cikin hikima da sirrin da ya kamata yanda zai aikinsa cikin ilimi da nutsuwa da harkar abin da ake magana ta harkar SS.
Mutanen ƙasa fa suna bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun taimaka wa gwamnati ta duk yadda za su iya. Wasu da addu'o'in kamar yadda kace, wasu da ƙoƙari daga aljihunsu, amma abin ne ma yake ta'azzara, kuma har yanzu gwamnatin ta ƙi yin wani abu na kataɓus da zai kawo musu ɗauki su ji a jikinsu cewa gwamnati ta kula.
To yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ana kallo da haƙurin bawan Allah nan, sai da ya ce yanzu fa an kai matuƙar tuƙaryar ƙurewa wajen ganin cewar haƙurinsa ya je ƙarshe. Shi ya ɗauki cewar ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Su kuma ko waɗanda ba su ɗauki ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba, magana suke ta abin da za su samu. Da haka mun daɗe mai girma ministan tsaron Najeriya yana umarta ta da in sanarwa da mutane ko in wayar da kan al'umma akan cewar kar su yadda wannan ƙasa waɗanda ba buƙatar a ci gaban al'ummar ƙasar nan ne a gaban su ba su siyasantar da al'amarin sha'anin tsaro a cikin wannan ƙasa. Amma wasu suna gamsuwa, wasu ba sa gamsuwa. Waɗanda suke gamsuwar nan su muke sake tabbatarwa da irin abin da ake da shi na ƙudurin son gyaran ƙasar nan. Mai girma ministan tsaron Najeriya Janar Bashir Salihu Magashi yana iya bakin ƙoƙarinsa, domin in ya je defense ya dawo gida akwai office da yake aikin sha'anin tsaro. Idan ya da Kaduna yana da office da yake aiki akan sha'anin tsaron ƙasar nan.
Wato mai girma ministan tsaro, mutane suna ganin cewa har yanzu ya ƙi ya fito jarida ya magana ya gaya wa mutane halin da ake ciki ko irin ƙoƙarin da shi yake yi a kansu.
To ka san shi komai akwai gabar yinsa, wani lokacin yin maganar ba shine mafi a'ala ba, wani kuma lokacin yin maganar shine mafi a'ala. Amma dai akai akai mai girma ministan tsaron Najeriya yakan umarta da mu je mu sanarwa da al'umma akan cewar su taya gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da addu'ar kyakkyawar niyyarta a san ganin cewar ƙasar nan ta samu aminci da salama, Allah ya dafa mata a yi nasara akan wannan abin da ake ciki.
Matashi Dahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimi a gidan ministan tsaron Najeriya Bashir Salihu Magashi. Da hakan mu sake dawowa dandamalin siyasar Kano domin ɗaukar kalaman mutanen namu. Fara dai cikin masu taimakawa gwamnatin Gandujiya akwai SA Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa, wanda ya shigo yana yaba wa ƙoƙarin gwamnatinsa bisa kammala aikin titin nan na Yahaya Gusau.
Yau mai girma da ta Abdullahi Umar Ganduje ya kammala wannan titi na titin nan na Haya Gusau, wanda al'umma Sharaɗa sun daɗe suna kiraye-kiraye akan titin nan, kuma mai girma gwamna da ta Abdullahi Umar Ganduje ya aiwatar da wannan aiki, ya kammala wannan titi domin al'ummar jihar Kano shaida ne, musamman waɗanda suke bin wannan titi.
To ai an ce titin ba a kammala shi ba sai da ya daɗe ya sassa wa mutane cututtuka sakamakon ƙura da take tashi a gurin.
To in banda ma da ta Abdullahi Umar Gandujan aka samu a yanda tattalin arziki ya karye a duniya ba Najeriya ko jihar Kano ba, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari da ɗan abin da ake samu ya zo kammala wannan titi na Haya Gusau domin morewa al'ummar jihar Kano. Kuma ya kamata 'yan adawa waɗanda kuka fito kuka caccaki gwamnati, to inda gaske kuke, indan al'umma kuke, ya kamata ku fito ku yaba wa gwamnati, musamman da ta Abdullahi Umar Ganduje da kwamishinan ayyuka na jihar Kano Idris Garba Unguwar Rimi, yanda suka jajirce wannan titi na Haya Gusau ya fita daga matsalar da ake ciki. Kuma da wannan gaban nake kiran mai girma gwamna, yanda aka yi wannan titi na Haya Gusau, to al'umma Sharaɗa suna godiya da ƙarashen titinmu na hauren 'yan wanki zuwa cikin masallacin Juma'a na Sharaɗa. Wannan titi shi ma yana nan, kuma mun san da yardar Allah mai girma gwamna zai aiwatar da wannan titi.
SA Ɗanladi mai fata Sharaɗa kenan, hadimi a gwamnatin Gandujiya. Haka ma dai lamarin yake ga SA Habibu Indabawa mai yangu-yangu, wanda ya leko yana gode wa mutanen Kano bisa yadda suke ba wa gwamnatin tasa haɗin kai, har ma ya ce mukarraban gwamnatin suna taimakawa gwamna wajen sauke amanar al'umma.
Ina godiya ga kafatanin ilahirin al'ummar jihar Kano yanda suka nuna godiyarsu da jin daɗinsu da goyon bayansu na cika gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje shekara 6 cif, da shi da mai girma deputy gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, damuna baki mugunta. Sannan ina ƙara jinjina ta da kwamandan yaƙin jam'iyyar APC Alhaji Honorable Murtala Sule Galadima ɗan Garo.
Kana so ka ce duk jam'iyyar APC ba wanda yake yin abin da yake?
Kuma sannan mu ƙara jinjina ta musamman ga kwamishinan da nake aiki da a ƙarƙashin sa, Kwamaran Muhammad Garba, mai amana mai dattaku. Sannan kuma uwa uba na tafi wajen mai gidana gwani Dr. Ali Haruna Abubakar Makoda, yanda ya riƙe amanar gwamna kaf, yake zaune lafiya da kowa da kowa. Sannan kuma da ES na Pilgrim Board Muhammad Abba Dan Batta, yanda yake so jam'iyyar APC Gandujiya a zauna lafiya.
Baka bani amsar tambayar da ne maka ba.
To ai shi ina mai tabbatar ma Honorable Murtala Sule Galadima Dan Garo mutum ne shi mai taimakon al'umma, mai son a zauna lafiya, mai ƙaunar ɗan jam'iyyar APC, kuma duk inda ka gan shi ko a hanya ko a zaune ko a tafi taimakon jam'iyya ake. Shi yasa kana ganin da gari ya rikice ya ce ku zo gabana yi masala, yau kana ji duk an ci gaba da tallace-tallacen aikace-aikacen Dr. Abdullahi Umar.
Taimakon aljihunsa yake ko kuma da kuɗin gwamnati?
Inda kuɗin gwamnati, inda aljihunsa yake dai wani ma baya iya yi. Maganar da ake gaya ma ita jam'iyyar APC uwa ɗaya take uba ɗaya.
Habibu Indabawa kenan, lakabin yangu-yangu, hadimi a gwamnatin Gandujiyar Kanawa. Gwamnatin Gandujiyar da nagarta da ayyukan da take yi wa jama'a ya fara janyo mata farin jini daga ƙasashen ƙetare, domin a cewar Siraja Umar Wudil, sanin mutunci da nagartar mulkin gwamna Ganduje shine ya janyo har limamin haramin ƙasar Saudiya ya zo kuma ya karrama shi.
Bisa ga karramawa da tabbatar da shi a matsayin Khadimul Islam da babban limamin haramin Saudiya ya tabbatar wa mai girma gwamna, aka sa masa alkyabba. Ina taya mai girma gwamna da al'ummar jihar Kano wannan karramawa da aka yi wa al'ummar jihar Kano, kuma wannan ta nuna cewa babu shakka mai girma gwamna duniya tana kallon irin hidima da yake wa al'ummar jihar Kano, hidima da yake wa addinin musulunci. Kuma hukumar Hizba ƙarƙashin DG ɗinta Alhaji Aliyu Musa Kibiya, babu shakka ba abin da za mu ce sai dai godiya da ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa a ci gaba da aikin Allah, a ci gaba da hidimtawa al'umma, a ci gaba da hidimtawa musulunci. Duniya tana kallon abin da ake.
Waɗanda suka yi wannan karrama me suka duba yasa suka yi karramawar?
To ka dai san dama shi Khadimul Islam sunansa. Duk inda ka ga mai girma gwamna, ina za ka aikin Allah, daga ina kake hidimtawa al'umma, daga ina ka dawo, daga hidimar al'umma, daga hidimar musulunci. Kuma shi sa aka sa masa Khadimul Islam. Duk Najeriya ba Khadimul Islam sai mai girma gwamnan jihar Kano. Saboda haka wannan kadai ta isha a karrama shi, domin aikinsa ne gina masallaci, aikinsa ne taimakon masu rauni, aikinsa ne duk abin da ka sani wanda ya shafi rayuwar dan adam, ko da gwamnati ko ba gwamnati, dama ya saba yana yin sa shekara da shekaru. Kuma ko da zaman lafiya yau da muke da shi a jihar Kano, mun yi imani da cewa zuciyar mai girma gwamna Allah ya gani izaunar mana da Kano lafiya, domin dama an ce idan kana so ka samu zaman lafiya to ka samu adalin shugaba.
Siraja Umar Wudil kenan, shugaban ƙungiyar Buhari Ganduje APC Media Mobilization a Kano. Da alama dai lamarin wannan karramawa ya faranta wa mabiya gwamnatin da dama rai, domin shi ma Shehu Isa Direba da ke zama hadimin gwamna a harkokin yaɗa labarai ya leƙo ɗauke da nasa tsokacin.
Muna gode wa mai girma DG na hukumar Hizba, Dr. Aliyu Musa Kibiya, wanda ta ƙarƙashinsa ne wannan al'amari ya kasance. Tun bayan da mai girma gwamna ya je garin Maka yin aikin umara, aka zo aka tarbe su da sauran gwamnonin Najeriya. Mai girma gwamnan Maka ya ji irin larabci da Khadimul Islam yake yi, wanda sauran gwamnonin duka suka gudu, sai iya Khadimul Islam ne yake zaro larabci. Wannan abin ya bashi sha'awa, yasa ya aiko aka sa mai alkyabba, aka sa mai ihrami, wanda ɗaya daga cikin limaman haramin Maka suka zo suka saka.
Wai kana so ka ce da can a baya su gwamnatocin baya duk su gabatar da aikace-aikacen da su za su kalla su ce an yi abu masha Allah ba?
Alhaji, ai ba a taɓa aiki a jihar Kano irin aikin da Khadimul Islam yake yi.
Da gadar da kuka kwaikwaya ta gurin gwamnan da ya gabata.
Yanzu da na taho, gadan nan tifar yashi ce ta mutu. In ka ga da yanda aka yi gosulo kafin a kawar da abin nan, ai wannan ba gada ba ce na gaya ma. Ko ba Khadimul Islam ba, ko wani gwamnan ne ya zo sai ya rusa wannan gada.
Shehu Isa Direba kenan, babban hadimi ga gwamna Ganduje kan harkokin yaɗa labarai. Da alama dai har yanzu mabiya gidan ɗan siyasar nan AA Zaura suna da yaƙini na samun wata dama ko babban gurbi cikin jam'iyyar APC ta Kano. Domin kalaman matashi Isa Abdullahi Ja'in na nuni da fayyace nagartar gwanin nasa ta fuskar yi wa jama'a hidima, har ma yake cewa lallai ya kamata al'umma su nuna halacci ranar da za a yi bikin karɓar shi AA Zauren a cikin wannan jam'iyya ta APC a hukumance.
Yanzu gaji za a bikin karɓar Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, insha Allah muna kyautata ranar 12 ga wata. Kuma 12 ga watan nan ba wai ni kaɗai ɗan Kwankwasiya ba, akwai 'yan Kwankwasiya masu ɗimbin yawa da za mu halarci wannan taro idan Allah ya yarda na Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Kun koma tsagin APC Gandujiya ne?
A'a, ba wai mun koma, yana APC Gandujiya sani kuma muna PDP Kwankwasiyan mu. Mu siyasa mu ba ta hasira bace, ba ta gaba bace. Inda muke shiga media ba a taba jin mun ci mutuncin wani ba. Asali ma AA Zaura aka ci mutunci, muka fito muka bashi kariya irin ta siyasa. Dalili shine AA Zauren nan mutum ne mutumin kirki, kamar yadda gashi ma muna gani a hannun magoya bayansa irin su hadimansa Honorable Dahiru Ahmad Mai Huddadu, irin abin alkhairin da suke kai. A taƙaice ma dai bari in ga maka sako ma da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya aiko Honorable Dahiru Mai Huddadu, wallahi alhamdulillah sako ya iso.
Ka ce zawarcin ka ake kenan, ka kusa tsallakawa.
A to ai alhamdulillah, ai ka isa ne ma a ce ana zawarcin ka. In ka kasa kaya ka an taya, ai munna zaka yi, ai ka isa ne.
Kai da kake PDP tsagin Kwankwasiya, kuma me kai ka hangen taron da za a yi a APC a tsagin Gandujiya har kake ma sha'awar ka je da kai da wasu 'yan Kwankwasiya?
IAA Zauren nan ya mana abin alkhairi ne da yawa, mun gani mun ji ya kuma taɓa mu, domin Hausawa sun ce ruwan da ya ka shine ruwa, shi isa Allah yana son masu kyautatawa. AA Zauren nan kuma to Allah ma yana son mai kyauta, ina kuma ga mu bayin Allah. Da haka nake so ma al'umma su gane cewa ranar wannan taro mai albarka za mu rufa masa baya domin al'umma su tabbatar cewar mu masoya ne ba makiya ba.
Matashi Isa Abdullahi Ja'in kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Idan mun sake komawa kan wancan batu na ƙudurin neman gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda 'yan majalisun tarayya ke tsaka da jin ra'ayoyin mutanen ƙasa a halin yanzu. Daga yankin ƙaramar hukumar Gwale an samu buƙata ta al'ummar unguwar Ɗorayi da suke son a 'yanta su wajen ba su cin gashin kai a matsayin ƙaramar hukuma. Aminu Muhammad Adam da yake cikin masu ruwa da tsaki kan wannan buƙata da suka gabatar, ya yi ƙarin haske akan dalilansu.
Wanda shugaban kwamitin shine Zulhadi Dalhata Awilo da kuma sakatare na kwamiti din Muhammad Nazir PhD. Kuma dalilin da yasa ake nema domin ƙa'ida da mun cika a yi mana local government. Kuma wani abu na biyu, wannan idan an yi a doka to sai an nemi kuma two-third majority na majalisar Rep da House of Senate.
Ma'ana kaso 2 cikin 3.
Na'am, sannan kuma sai a tafi majalisun dokoki na jihohi su ba a samu haka. Domin gyaran kundin tsarin mulki da aka yi na shekarar 2011 akan autonomy na local government, ai kaga duk an bi an samu a Senate da Rep, jiha biyu ta ba da matsala, Katsina da abin na Rivers. Don haka wannan mutane sai a yi addu'a domin wannan abu ya huce.
Ka ce dukkanin ka'idoji kun bi su kun cika su, kamar waɗanne irin dalilai ne ya haifar da tunanin cewa bar ma a samar da wata ƙaramar hukuma Ɗorai bayan ga Gwale kuna da ita?
To ai in ka duba Gwale da aka kirkire ta a 1900.
97 lokacin marigayi Janar Sani Abacha, a lokacin zaka ga an nemi wata local government ba a yi ta ba. Kuma a wani lokacin ka ɗauki Ɗorayi gaba ɗayanta yawanci gonaki ne, ba mutane. To yanzu kuma an cika, kuma daman a ƙa'ida yanzu kaga akwatunan zaɓe ma tukun. Yanzu in ka ɗauki Ɗorayi akwai abin state capital, Ɗorayi kaɗai ta fi su girma.
Amma an ce buƙatar mu haji sallah, idan har buƙatun kuna biya daga ɓangare na ƙaramar hukuma ko gwamnatin jiha, canaki shikenan, ai ba wata buƙata kuma.
To ai daman in ka duba function na gwamnati shine ta samar da social amenities. To amma mu in ka duba sai ka kasa ganewa, a'a su shugabannin namu titina suke shugabanta, rumfunan kasuwa suke shugabanta, sai ka kasa ganewa.
Me kuka rasa a wannan yanki, makarantu ne ko kuma a'a kayayyakin more rayuwa?
Ba mu da hanya, babu ruwan sha. Kaga dai duk abin da ya tara yan birni da ƙauye da ruwan sha ne, amma yanzu jarkar ruwa sai ka siya.
Aminu Muhammad Adam kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Gwalan jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.